Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai muna ɗauke da wani sabon shirin namu ne inda muke ɗauke da wata sabuwar tambayar. Za mu ji menene sunan kwata da Hausa. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ko za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Kwata, makwarara.
Na?
Makwarara.
Idan na fahimci ka kenan makwarara ake ce mata.
Eh, kwata ba, wanda ruwan ainihin datti na gida da na shauransu yake fita. Da Hausa muna ce masa makwarara.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Sunan kwata, eh, rariya.
Na?
Sunanta rariya.
Idan na fahimci ka kenan rariya ake cewa kwata da Hausa?
Eh, shine wannan kalmar ƙwaya ɗaya ta Hausa, in dai kwata ce da wannan sunanta rariya.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Sunan kwata da Hausa? Kwata. Sunanta dagwalo.
Na?
Dagwalo.
Dagwalo ake cewa?
Eh, akan ce mata dagwalo. Ƙwarai da gaske.
Iya dai abin da ka sani kenan.
Ko a ce mata kwatami. Da ana faɗa.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Sunan kwata? Kwata?
Da Hausa.
Shine kwata.
Da Hausa kenan?
Eh.
Baka san wani suna da ake gaya mata ba bayan wannan?
A ban sani ba.
Kawai kai dai da iya kwata ka sani.
Da kwata na taso na ji ana faɗa. Kuma ban taɓa jin an faɗi
Amma a matsayin ka na cikakken Bahaushe baka san sunan kwata da Hausa ba?
Ko a makaranta kwata ake a rubuce abin da ake gaya mana kenan.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Kwata da Hausa. Gaskiya ni ba haka na san ana ce mata kwata dai.
Na?
Haka na san ana ce mata kwata, haka na taso na ana cewa kwata.
Baka san sunan kwata da Hausa ba a matsayin ka na cikakken Bahaushe?
Gaskiya wallahi ban sani ba, amma dai haka ne na ji na taso ana ce mata kwata.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Kwata da Hausa. Kwatami na sani.
Na?
Kwatami na ji dai da Hausa.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Wata da Hausa? Sai dai da Larabci na sani.
A da Hausan dai muke so mu ji.
To ba na iya ganin shi da Hausa gaskiya. Sunan shi dai wata kawai na san shi.
Kwata ɗin?
Eh, wata kawai na san shi da Hausa.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Sunan kwata da Hausa. Ai sunan kwata sunanta kenan ai da Hausa.
Sunanta kenan da Hausa, ba wani suna da ake gaya mata bayan wannan?
A babu wani suna gaskiya.
Da Hausa?
Da Hausa gaskiya babu wani suna. Kwata ake ce mata.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Kwata? To dai kwata a taƙaice na san sunanta da Hausa. Ana kwata sunanta kwata, amma ma'ana makwararar ruwa wadda ake zubo ruwa daga cikin gida ko daga banɗaki.
Shi ne sunanta da Hausa?
Yawwa, sunanta ne da Hausa kenan kwata.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Kwata da Hausa. Gaskiya ban gaskiya ba ina.
Baka sani ba kenan.
Gaskiya.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Kwata da Hausa, eh tabbas kwata ana ce mata kwatami, kuma ana ce wa kwata kwatami, kuma ana ce wa kwata kwalbati.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Eh, kwata kawai sunanta kwata. Inda ni da ban taɓa jin suna an ce mata an canza mata suna ba.
Baka san wani suna ba kenan bayan kwata.
Eh, sai dai kamar a ce Hausa ita akwai gida house, kaga za mu ce mun ce da Hausa mun faɗa house yana nufin gida kenan.
Za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Sunan kwata? Eh, ni da kwata na santa.
Na?
Da kwata na santa.
Baka san sunanta da Hausa ba?
Eh.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwata da Hausa?
Eh, na san cewar kwata dai ana iya ce mai kwararo.
Na?
Kwararo.
Idan na fahimce ka dai kenan ana cewa kwata kwararo.
Ok, kwararo ake ce masa.
Shine sunan da ake gaya mata kenan da Hausa, kwararo.
Eh, sunan da ake ce masa kwararo.
Ka tabbata abin da ka faɗa ɗin hakan ne?
Haka ne, insha Allah.
Mun gode sosai.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.